Barkamu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Za mu ci gaba ne da dubi kan batun nan na adabi, a inda muka ce ya rabu gida biyu: akwai adabin gargajiya, akwai adabin zamani. Yau za mu yi dubi ne ƙarƙashin adabin gargajiya da na ce ana kiransa adabin baka ko kuma adabin ka. Da Ingilishi ana kiran irin wannan adabi da traditional literature. Da aka ce adabin gargajiya, kamar yadda misali ya gabata cewa akwai tatsuniya, akwai kacici-kacici, akwai habaici, zambo, shagube, tumasanci, barkwanci da makamantansu. Yau za mu fara dubi ne akan ɗaya daga ciki, wato tatsuniya. Idan aka ce tatsuniya, labari ne ƙagagge da yake iya kasancewa dogo ko kuma gajere, ɗauke da darasi a ciki. Sannan kuma ana samun sunaye a ciki. Irin waɗannan sunaye da ke bayyana cikin irin wannan labari ƙagagge wanda ake kira tatsuniya, akwai sunayen mutane, akwai sunayen dodanni, akwai sunayen aljanu ko iskoki, akwai sunayen dabbobi, akwai sunayen tsuntsaye da makamantansu. Bayan waɗannan sunaye da ake samu, tatsuniya ba ta cika sai ɗauke da wasu muhimman siffofi kamar haka, wanda za mu nazarce su a ƙarƙashin siffofin tatsuniya. Na farko, akwai mabuɗi. Sannan siffa ta biyu, tatsuniya tana da amshi. Abu na uku, tatsuniya yana da muhalli, wato wuri. Sannan abu na huɗu, masu yin tatsuniya. Abu na biyar shine lokaci. Abu na shida, darasin da ke cikin tatsuniya. Abu na bakwai, akwai makulli. A nan zan dakata cikin wannan darasi, tare da fatan za mu haɗa darasi na gaba. A ci gaba da liking, a ci gaba da sharing, a ci gaba da subscribing. Naku Yakubu Muhammad